Bismillahirrahmanirrahim. Makauniyar soyayya kashi na biyu. Komawar ta gida bayan sallar Isha, Karim ya sa aka kirawo ta. Da kamar ba za ta je ba, sai kuma ta yanke shawarar zuwa don ta ji da me ya zo. Taƙamar me kike har za ka fara kira na fira da dare? An gaya maka ka samu karɓuwa ne a zuciyata? In dai haka ne, to ka makaro, ka ma daina wannan tunanin. Ƙara bajewa yayi akan kujerarsa yana latsa wayar shi. Game ɗin Temple Run yake, ko kallon inda take bai ba ya ce, "Khadija kenan. Yanzu har daƙiƙancin naki ya fara saki tunanin son ki ne yasa na kirawo ki? In dai haka ne kina ruwa. Naji, sai ka faɗa min abin da yasa ka kira ni, sauri nake don bani da lokacin ka." Tashi yayi daga kwancen da yake, kana ya ce, "Zauna, za mu fuskanci juna." Zama ta yi kamar yadda ya faɗa. "Khadija," bai ƙara ba ta ce, "Wai Karim, me ke damun ka ne? Ko Abi baya kirana da suna Khadija, amma ka wani dage sai kirana kake da shi. Look, bana so, ka daina." Murtuke fuska yayi ganin yadda ta hayyabo masa, in dai bai taka mata birki ba, za ta ci tuwo a kansa. Kamar ba zai ɗau mataki ba, ya tashi a hankali ya rufe ƙofar ɗakinsa. Duk inda ya gifta tana kallonsa, zuciyarta ta fara harbawa, gami da nadamar yi masa ihu. Bel mai kauri ya samu ya fara zuba mata ta ko'ina a jikinta. Aziza tun tana daurewa har ta fara ihun neman agaji, da ke ƙaramin gida ne ihunta ya karaɗe ko'ina. Su Abi na ji ba su kula ba, sai ma Allah ya ƙara da suke yi mata. Sai da ya gama jibgarta iya son ransa kuma ya sa ta yin shiru kafin ya soma faɗan dalilan da ya sa ya kirawo ta. "Wato Khadija, ganin ina wa iyayena biyayya bisa zaɓa min ke a matsayin mata shine kike tunanin son ki nake ko? To bara na faɗa miki, wallahi ko za a haɗa min dukiyar duniya baki ɗaya a ce na aure ki, ba zan yi ba. In dai har da sona ne. Da na aure ki gwara coronavirus ta kama ni, na tsane ki." Turo baki Aziza ta yi ta ce, "Ina ruwana, ai ni ma ba son naka nake ba. Ni dan Allah ka faɗa min abin da ya sa ka kira ni." Oh, Aziza bakinta baya mutuwa, ya faɗa a rai. A zahiri kuwa cewa yayi, "Aziza, so nake mu yi yarjejeniya." "Akan me fa?" "Akan aurenmu. Duk da kin ce ba za ki bari a yi auren ba, amma zan baki shawara akan ki amince mu yi auren shekara ɗaya. In ya so, na miki alƙawarin zan sake ki, at least iyayenki ba za su ce kin bijirewa maganarsu ba." Shiru ta ɗan yi na wasu mintuna kan ta ce, "Amma ta ya za ka sake ni bayan ka san ko me za a yi a family sai an nemi izinin iyaye?" "Yauwa, tambaya mai kyau. A ranar da aka ɗaura mana aure ana kai ki gidana za ki fara aljanun ƙarya. Ki dinga ikirarin za ki kashe ni, ki kashe kanki idan ba mu rabu ba. Kin ga daga nan ai shi kenan." Shirin ta kuma yi tana nazarin maganarsa kamar dai ta amince da hakan. "Ke nake jira Aziza. Ko fa baki yadda da hakan ba, ina da hanyar da zan iya bi na rabu da ke ba tare da iyayenmu sun ga baƙina ba. Kawai bana so na yi hakan ne ba tare da na sanar da ke ba, amma ki yi tunani a kai." Wani tunani kuma? Da ina son ka ne zaka faɗa hakan, amma ni ma ba ƙaunar ka nake ba, saboda haka na amince a yi hakan. Amma fa ni ma ina da sharaɗi na. Babu zancen cewa ni matarka ce, ka yi tunanin alaƙar aure za ta shiga tsakaninmu. Kada ma ka fara wannan tunanin. Dariya ya yi sosai sannan ya ce, "Ni namiji ne mai matuƙar kishi. Ba zan taɓa kusantar macen da ta zama tamkar ledar fiyo wata ba. Kin ji? In dai wannan ne kar ki damu. Na ji ledar fiyo wata, amma hakan dai bai hana samun masoyi na haƙiƙa ba." Tana idda zancenta ta yi gaba abinta, dan idan ta ci gaba da zama da Karim zai kashe ta da baƙin ciki. Zubewa ta yi akan gado, fuskarta ba fara'a ko kaɗan. "Ba za ka taɓa burge ni ba Karim, kuma ba zan fasa niyyar da na ɗauka a kanka ba. Wannan alƙawari na ne." Ta faɗa cikin ɓacin rai. Harara ya bi ta da shi gami da cewa, "Zan ɗanɗana miki kuɗarki Azizat. Cikin shekara ɗaya za ki nadamar cusawa iyayenki baƙin ciki da kika yi." Washe gari Baba na Yobe ya koma, sai Karim har yanzu yana nan, a cewarsa ba zai tafi ba, zai yi kiwon matarsa don baya son wani ya raɓe ta. Wanda ya yi ƙoƙarin hakan kuma kashe shi zai yi. Ummi ce ta yi murmushi irin nasu na manya ta ce, "To, sirikina, haka abin yake? Lalle wannan matar taka 'yar gata ce." Ummi kenan, kin san yadda nake ji da ita kuwa? Ban taɓa zaton mafarkina zai zama gaskiya ba.
Ka ji shi nan ko kunya ta baka ji. Oh, ni Habiba 'ya'yan zamani. Ta yi maganar cikin wasa. Satan kallon Aziza ya yi da ta gama cika saura ƙiris ta fashe, bakinta kuwa cike yake da abin cewa, dama kuma so yake ta yi rashin kunya ya ci ƙaniyarta da duka. Da alama korata kuke, to bara na bar muku wurin. Ku sha fira ke da mijinki ko 'yata? In ji Ummi. Buɗan bakin Aziza ta ce, ya Rabbi. Ku ji min mata, yanzu Ummi tun kafin a yi auren har kina kiransa da mijina sai ka ce faɗin Allah. Yanzu idan na ce kin yi ƙarya sai a ce bani da kunya, ni dai bana so ki daina. Inda sabo Ummi ta saba jin irin waɗannan kalamai wurin Azizat. Kaɗa kai ta yi ta wuce kicin ba tare da ta tanka ba, duk jikinta ya yi sanyi. Karim ko daɗin hakan ya ji ya ce, Aziza, ki zo min da tsintsiya, ina so na yi shara a ɗaki. Kut, an gaya maka ni ɗin wawiya ce in kai kaina ka jibge ni? To ba za ni ba. A rai ta faɗa, a zahiri kuwa cewa ta yi to. Hanya ta samu ta nema sai gidan Abdul. Da sallama ta shiga cikin gidansa kamar yadda ta saba. Ya tashi da sauri jin muryarta, ya riƙo hannunta yana cewa, Zizati, kin san yadda na yi kewarki kuwa? Ina ta jiran zuwanki shiru, ko dai laifi na yi? Ba haka ba ne Abdul, wata matsala ce. Matsala kuma kamar ta me? Yayi maganar yana ƙara shigewa jikinta. Abdul, an saka min ranar aure ni da ɗan uwana. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ta ɗauka zai razana ga mamaki sai ya ce, yanzu wannan ne matsala? Eh mana, ni fa na fi so a ce kai ne za ka fara sani na a ƴa mace, ba wani ƙato ba. Zizati, ai tun ba yau ba na so, ke ce dai kika nuna ba kya so. Amma gaskiya yanzu kam ba zan taɓa bari wani ya same ki ba. Idan ba za ki iya bani ba, kar ki ƙara zuwa wurina. Cewa ta ce, to yanzu ya kake so na yi? Ko yaya ne kada ki taɓa bari a yi auren nan. Abdul, an riga fa an gama magana, amma ya ce min zaman shekara ɗaya za mu yi. In ji Karim? Ƙarya yake miki, babu wani sakin ki da zai yi. Rashin kuɗi ne, ba don haka ba me zai hana ni auren ki Aziza? Na yarda da kai Abdul, amma ga wata shawara. Jiya ne na haɗu da wani dattijo mai kuɗi. Ko dai haɗa baki za mu yi ina karɓo kuɗi a wurinsa ina baka. To me kike jira? Ga waya ma ki kira sa. Amsar wayar ta yi ta kwaci sa'a ta riƙe lambar. Bugu biyu ya ɗauka ta masa bayanin wacece ita. Nan yake cewa gobe da misalin ƙarfe 9 na dare su haɗu a hotel. Wow, amma fa na ji daɗin labarin nan. Kin ga shikenan? Mun huta da rashin kuɗi. Zan ɗauke ki mu ta yawon shaƙatawa. Amma dai aure za mu fara ko? Matsalata da ke kenan aure. Me yasa jarabar ki ta yi yawa ne? Ke dai aure aure aure? Ɗan ɓata rai ta ce, na ji. Yanzu dai ka kai ni gida, ban fito da kuɗi ba. Tab, wallahi Aziza petrol ɗina kaɗan ne, zan shiga school gobe da shi, ki haƙuri ki taka. To, ta faɗa tare da miƙewa. Ta yi ta yi raka ta amma ya ƙiya, haka ta kama hanya da ƙyar ta ƙarasa gida duk ta galabaita. Washe gari kamar yadda Alhaji Mamu ya faɗa ƙarfe 9 suka haɗu a City Star Hotel. Duk yadda Aziza ta kai ga kuɓuta a hannunsa ta kasa, sai da ta kwana tare da shi. Tsabi na can hankalinsu duk a tashe, Karim ya kasa zama ya kasa tsaye. Wannan daren ko rantsawa ba su yi ba. Haƙuri suka yi suka fawwala wa Allah lamarin. Aziza ce ta dawo gida sai washe gari da yamma, duk kuɗin da Alhaji Mamu ya bata haka ta ɗauka ta kai wa Abdul. Sai sanya mata albarka yake yana cewa I love you, tana washe masa haƙwara, bata damu da halin da iyayenta suka shiga ba. Cikin kuka Ummi ta fara mata faɗa bayan ta zo. Aziza, me kike so ki zama ne? So kike ki zama silar mutuwar mu ne? Wannan rashin kunyar taki duk akan an zaɓa miki miji wanda ba shine zaɓin ki ba. Aziza, zan ɓata miki rai. Tun jiya ina kika tafi? Baki sanar da mu ba. Ko ina kuma an neme ki an rasa. Sosa Aziza ta ce, me kika ce ban ji ba, sake faɗa? Ran Ummi ya tafaso, ta zabura ta hau kan Aziza da duka tana sai ta kashe ta. Iya ƙarfinta Aziza ta sa ta ture ta har sai da ta buge kanta jikin bango, ta dafe gurin da yake mata zafi sosai. Khadija, faɗa zaki yi da ni? Kina tunanin kin fi ƙarfi na ne? Haka kawai zaki hayo min sai ka ce wanda na kwana da mijinki? Allah Ummi, idan baki daina shiga harkata ba, zan miki rashin kunya. Rashin kunya? Rashin kunya na nawa kuwa? Amma ba komai, duniya ce zaki gani. Ai wannan ba rashin kunya ba ne.
Ina miki kara ne a matsayinki na uwata, kuma ba abin da zan gani sai alkhairi. Baki ba nama yake ci ba su bi su ta mummunan fata. Kalan ma ya bi ni. Khadija Allah Abi ya ce ƙyale ta Habiba, kar ki ƙarasa. Ga Karim nan ya ishe ta. Ya faɗa yayin da suke ƙoƙarin shigowa. Fashewa da matsananciyar kuka Ummi ta yi ta wuce ɗaki. Aziza na ganin Karim babu ɓata lokaci ta shiga a guje ta saka ki a ɗakinta tana haki. Za ki sani ne yau ni da ke a gidan nan. Karim ya faɗa rai a ɓace. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya biyo ta, sosai yake buga ƙofar tana ji ta ƙi buɗewa. Daga ƙarshe ma kunna MP ta yi ta ƙure volume tana tiƙar rawa a ɗaki. Abi ne yanzu ran shi ya matuƙar ɓaci ya ce, Aziza, wato ana miki magana shine kika maida mu 'yan iska ko? Za ki buɗe ƙofar nan ko sai an ɓalle? To me maraban dambe da faɗa? Idan na ce muku 'yan iskan ma ai ba laifi na yi ba. Don Allah ni ku ƙyale ni na samu hutu, na gaji. Kallon Karim ya yi zuciya a karye ya ce, Karim, ƙyale ta mu wuce, insha Allah ba za ta gama da duniya lafiya ba. Duniya ce ta ishe ta tuwo da miya. Ba musu ya bi shi, amma ba dan ya so ba, don a wannan lokacin ya ƙudiri niyyar ya yi mata ɗan iskan duka. Kudurar ya sa aka kirawo masa don ya mata wasu tambayoyi. Cikin ladabi ta ce, Yaya Karim, gani. Gyara murya ya sannan ya ce, Yauwa Kudrat. Wasu 'yan tambayoyi nake so na miki, amma don Allah ina so ki faɗa min gaskiyar abin da kika sani. Kanta a sunkuye ta ce, Insha Allah yaya, ba zan taɓa yi maka ƙarya ba. Yauwa, kina ji na? Shin tunda Aziza take haka take wasu Ummi, ko sai bayan an yi zancen auren nan ne ta fara? Kuka ne ya kubce mata sai da ta yi mai isar ta kafin ta ce, Yaya, tunda na taso haka na kalli Aziza na yi wasu Ummi. Abin na ɗaure min kai tamkar ba ta da hankali. Anya yaya Aziza ba aljanu ne da ita ba? Ki daina kuka. Ni ma abin da na fara tunani kenan. Yanzu dai abin da nake so da ke shine ki daina gudunta. Kina yawan zuwa taya ta hira, daga nan ki ɗan yi mata wa'azi cikin wasa. Ina ga za mu gano wani abu tattare da ita. Abin ya fara tsorata ni matuƙa. Ji nake kamar ba a cikin hayyacinta take ba. Yaya, duk duniya ba wanda nake jin tsanar shi a raina kamar Aziza. Ba zan iya zuwa bata ƙarasa ba ya ce, haƙuri zaki Kudrat. Ki danne zuciya, idan ba hakan ba ba za mu taɓa gyara ta ba. Shi hannu naka ai baya taɓa ruɓewa ka yanke kaya. Shikenan yaya, zan yi iya ƙoƙarina, amma fa bisa umarninka ba son raina ba. Yauwa 'yar ƙanwata, tashi ki je. Tashi ta wuce tana mai baƙin cikin kasancewa a duniya. A zaune ta tarar da Aziza tana kare ma sabon wayarta iPhone kallo, fuskar ta ɗauke da farin ciki. Ganin Kudrat sai ta ɗan ɓata rai gami da cewa, me ya shigo min da ke ɗaki? Danne zuciya ta ce, mai da wuƙar, fira na zo taya ki. Za ta ƙara magana suka jiyo Ummi na kiran Kudrat, sai ta tashi ta fita. A bakin ƙofa ta ce, zan ƙara zuwa, akwai abin da nake so na faɗa miki ne. Turo baki ta yi gami da cewa, makircinki a kanki zai ƙare mayya kawai. Bayan wasu 'yan kwanaki, Azizat da Alhaji Mamu soyayyarsu na daɗa ƙaruwa. Ta ɓangaren Abdul kuwa yanzu ya fara jin daɗin kasancewa da Aziza. A part of biya masa buƙata ta kasance tamkar ATM nashi, ko da yaushe ita ke basa kuɗi. Ranar Aziza ta zo a gajiye, kafin ta saka kai a falo ta ji muryar su Abi ƙasa-ƙasa. Nutsuwa ta yi don jin me suke cewa. Kin ga dai wannan kuɗin bashi na ɗauko. Da shi nake so na yi muku kayan ɗaki yadda ke da yayarki. Zan baki ki ajiye min, kin ji ƴata 'yar albarka? Insha Allahu Abi, zan adana su a wurin da ya dace har sai ranar da kace na ɗauko na baka. Amma Abi, dama auren har da ni ne ba Azizat kaɗai ba? Oh, kin ga na manta ne ban faɗa miki ba. Ke da Bello ɗan gidan abokina na haɗa ku. Abbansa da kanshi ya zo ya same ni da wannan batu. Kuma kin ga bai kamata a watsa masa ƙasa a ido ba. Har cikin zuciyarta ba ta son wannan zaɓin. Domin Bello ba mutumin kirki ba ne, banda shan taba ba shi da abin yi. Ganin bata tanka ba kuma farin cikinta ya gushe, Abi ya ƙara cewa, Kudrat, ko dai ke ma haɗin bai yi miki ba ne? Murmushi ta ƙirƙiro sannan ta ce, ko kaɗan Abba. Ai na san ba za ku min zaɓin da zai cutar da ni ba. Allah ya miki albarka ‘yata. Da amin ta amsa ta bar wurin don zuwa ɓoye kuɗin da Abba ya bata. Kwafa Aziza ta yi tana mai cewa, za ku sani ne ai ba zan taɓa bari ku yi farin ciki ba. Ke ma Kudrat za ki gamu da sharri na.
Bello dai ƙwalelanki, duk da ba mutumin kirki ba ne, ba zan so haka ba. Ni dai buri na ki mutu ba tare da aure ba. Kuma in dai ina raye ba zan bari ki ji daɗin rayuwarki ba, tunda ni ma ba ji na yi ba. Watsawa Abi harara ta yi tare da jan dogon tsaki ta ce, Allah ya tsine wa uban da yake neman 'yarsa. Ai wasu 'ya'yan ma ba banza suke raina iyayensu ba. Idan aka ga hakan tabbas akwai maƙarƙashiya. Ni dai ba zan ce Allah ya shirya ba, sai dai na ce Allah ya tsine. Kuma idan ƙarya ne, a yi musu na ji. Tashi Abi yayi zai shige ɗaki ya kasa ƙwaƙƙwarar motsi, nema yake ya faɗi. Ummi da Ƙudur suka tare sa. Daren ba su yi bacci ba. Gashi Karim baya nan, da ƙyar suka samu cutarsa ta lafa. Ganin ta tayi cikin wani rami, macizai sun lulluɓe ta, baƙar fuskar ta kawai ake gani, ga wutar da take ci ta ƙasanta. Ga Abdul can a gefe sai dariyar mugunta yake mata. A firgice ta tashi tana haki. Me ke shirin faruwa da ni? Ta faɗa a razane. A daren ta ɗau waya ta gaya wa Abdul, ko da ya buɗe baki cewa yayi, wannan mafarkin ba ta da ma'ana, kada ki damu. Gobe ina so ki kawo min 100,000, bana so ki ce babu. Abdul, Alhaji fa baya gari. Ni dai na faɗa miki 100,000 nake so, kuma ki yi sammako, ina buƙatar jin ɗumin jikinki. Kafin ta ce wani abu ya katse waya. Dafe kan da ke mugun sara mata sai tana tuna mafarkin da ta yi. Da ƙyar bacci ɓarawo ya gaba da ita. Washe gari da safe ta sanya hijab har ƙasa ta durƙusa a gaban su Abi tana mai neman afuwansu. Dan mafarkin ya firgita ta. Aure kuwa saura sati 3. Sosai Abi suka yi mamaki, amma sun ji daɗi matuƙa yadda Aziza ta nuna tsantsar nadama, babu ɓata lokaci suka yafe mata, dama abin da suka yi jira kenan. Na gode sosai Abi da Ummi, kuma insha Allahu ba za ku ƙara samun matsala daga ni ba. Idan da hali ina so na shiga ɗakin Kudrat, ita ma na bata haƙuri. Haba, ba komai, ai ƙanwarki ce, dama hayaniya ce yasa na miki iyaka da ita, tunda kin gane kuskuren ki zaki iya zuwa. Allah ya miki albarka. Amin Abina, ta faɗa cike da farin ciki. Da sallamarta ta shiga, yanayin shigarta ne ya bawa Kudrat mamaki. Ba tare da ta ce komai ba, ta fara mata kuka, sai da ta yi mai isarta kamun ta nemi yafiyarta. Ita ma Kudrat ɗin sosai ta ji daɗi. Nan take ta yafe mata. Kasancewar Kudrat na zuwa Islamiyya, da ta yayi sai ta tafi, Ummi ma ta wuce kasuwa, nan aka bar Azizat ita kaɗai. Ganin babu kowa ta soma bincika inda Kudrat ta ajiye kuɗin da Abi ya bata. Da ƙyar ta samu a wani lungu an lulluɓe da laida. Shegiya, ta iya ɓoye abu, ko ba komai na sha wahalar nema. Ta faɗa yayin da take fita. Abi ta samu a ɗaki, ganin yana bacci sai ta yi tafiyarta. Bata tsaya a ko'ina ba sai gidan Abdul. Sosai ya ɓata rai, ko kallon inda take bai yi ba. Matsowa ta yi ta dafe kafaɗar shi ta ce, Abdul ina, fushi kake da ni? Wallahi ba yin kaina ba ne. Hakan ma da ƙyar na samu na sato kuɗin da Abi ya ba wa Kudrat. Da ka san ɓadda kamar da na yi kafin na samu kuɗin nan, ba za ka taɓa yi min fushi ba. Ajiye masa kuɗin ta yi a cinya, sai yanzu ya sake fuska ya fara ƙoƙarin rungumarta. Murmushi ta sake masa tare da masa alamar ya ci gaba, nan suka faɗa wata duniyar daban. Zizati, yau dai don Allah ki bani abin da nake buƙata. Kin ga yau auren ku sati 3 ne, in case ko an yi ba zan yi baƙin ciki ba, tunda ni na fara son ki. Salon da yake mata magana ne ya ƙara firgita ta, abin da ta iya cewa sai faman narke masa da take a jiki. Alamar tana so ya gani, babu ɓata lokaci ya ci gaba da aika mata saƙonni ta ko'ina. Ni ko na rufo masa ƙofar a hankali ina masa fatan shiriya, cikin zuciyata kuwa mugun jin haushin Azizat nake sakamakon zub da budurcin da ta yi ga mutumin da bai san darajarta ba. Bayan sun gama ta koma gida, Ummi ce ta lura Azizat ɗin ba daidai take ba. Tambayar ta yi sai ta ce cikinta ne ke yi mata ciwo. Yau Kudrat, je ki ɗauko min kuɗin nan da na baki ajiya. Abi ya faɗa lokacin suna cin abincinsu na dare tare. Murmushi Aziza ta yi ƙasa-ƙasa ta ce lokaci ya yi. A gigice ta fito ta ce, Abi, shin ka ɗauki kuɗin ne? Na duba inda na ajiye ban gani ba. Kamar ya baki gani ba? Ina wasa kike? Don Allah ki bari. Sanin kanki ne kuɗin nan bashi na ci, ba nawa ba ne. Kudrat, kar da kuɗin da Abba ya baki kika ba wa saurayin naki. Kin tuna? Aziza ta yi magana tana taunar abinci. Cikin rashin fahimta suke kallon ta, musamman Kudrat da ta rasa inda Aziza ta dosa. Saurayi kuma? In ji Ummi.
Ƙwarai Ummi, duk da na san ba lalle ku yarda da abin da nake faɗa ba, amma ina da tabbacin saurayi ta kai wa kuɗin, sai da ta nemi shawara ta ma na ce kar ta yi, amma ta nuna ba za ta iya ba. Ba za ta iya ganin shi cikin wani hali ba tare da ta taimaka masa ba. Kudrat, ni zaki munafurta? Abi ya faɗa cikin raunin murya. Kudrat bata iya magana ba sai kukan da take babu tsayawa. Wallahi Abi, Kudrat na abin da idan na faɗa maka zaka ce gwara ne. Ina so ka bani dama na faɗa muku hujjojina. Aziza ce ta ɓata rai tana maganar kai ka ce gaskiya ce. Abi walla dakata Kudrat, bana son jin komai daga gare ki. Aziza, na baki dama, faɗa mana duk abin da kika sani. Rai a matuƙar ɓaci Abi yake maganar. Ummi kan banda taya Kudrat kuka ta kasa cewa komai. Wani irin ‘'ya'ya Allah ya jarabce ta da shi, abin da take sakawa a ranta kenan. Ta taro nutsuwarta ta yi tare da ƙirƙiro kukan karya ta fara da cewa. To masu sauraro, zan dakata a nan, ku saurare ni zuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.